Wato Athene Network ya kasance babban mining platform ne wanda ake fara yin mining nasa a kwanan nan, wanda a tsarin su kuma sun riga da sun ba da damar yin KYC ba tare da an jima da fara yin mining din wannan network din nasu ba. Saboda a cikin tsarin su yana dab da a sashi a cikin mainnet a cikin wannan 'yan kwanakin, kamar da kuke gani gashi na counting days din a cikin haka. Kamar da kuke gani gashi nan a sama yana yin counting days din iya kwanakin da ya rage kafin a yi distribution din wannan ATH coins nasu. To kamar da kuke gani, wannan mining platform ɗin nasu ya kasance akwai wani tsare-tsaren yadda ake mining nasa. Na farko ana yin mining din coins din GEM, wato GEM, da kuma ATH, wato na Athene Network din nasu. Saboda haka ku biyo mu a cikin bidiyon nan, zamu nuna muku duk procedure da ake bi domin a yi mining din wannan coins nasu a cikin sauƙi. Hi guys, to kada ku manta dai ku danna mana subscribe kuma ku mana likes da kuma comment a cikin wannan bidiyo namu. To abu na farko da ya kamata a ce ka fara yi shine, na farko ka fara zuwa cikin Play Store naka kamar haka, ka rubuta Athene Network. Idan ka rubuta sa, za ka ga ya bayyana kamar haka. Wato shi application ne wanda ake yin mining nasa, wanda ba link ne za ka yi amfani da shi ba, wato application nasu ne za ka je ka yi downloading, shine kamar wannan da kuke gani. Bayan ka yi downloading na sai ka shiga. Kana shiga zai baka damar kai sign up, wato ka yi register tare da email naka da kuma referral code. Daga cikin tsarin mining din wannan platform nasu shine duk lokacin da mutum bai amfani da referral code din dan uwansa ba, wato F1 kenan, to ba zai samu damar da zai yi KYC ba. Dole sai idan wani ne ya yi referral naka tukun zaka samu damar da zaka yi KYC har kuma ka karasar da process din da ya rage maka domin a tura maka wannan coins naka a ranar da za a fara yin distribution nasa. To idan kuka duba kasan description din wannan bidiyon, za ku samu mun aje muku da referral code wanda za ku iya yin amfani da shi domin ku sa ku yi amfani da shi wajen ku samu damar yin KYC. To bayan haka kuma, yadda zaka samu ka fara yin mining din wannan coins din shine, na farko kamar da kuke gani wannan game da suka nuna muku, wannan shine gu na farko wanda ake fara dannawa, wanda a kowace rana zaka zo ka danna sa. Shine kamar haka. Duk lokacin da ka danna shi, za ga an nuna maka "You have successfully collected your gem." Shine gem naka da ka karɓa, wanda muka faɗa muku ana yin mining din coins guda biyu ne. Wannan shine gun da ake yin mining din gem, wanda shi kuma duk bayan 24 hours ne mutum zai zo ya danna shi. Idan ka danna shi kuma za a ƙara speed din abin da zaka zo kai mining washe gari na gem din kenan. Wannan site din da kuke gani kuma shine inda zaka zo ka kai mining din ATH nasu da ake yin mining, wanda shi kuma mining nasa yana kankama ne bayan 12 hours a kowace rana. Zaka iya mining nashi sau biyu. Wannan shine inda zaka danna domin ka samu kai claiming din ATH naka da farko. Idan ka danna shi kamar haka, za ga sun nuna "You have successfully collected your ATH." To shikenan, za su kara maka coins naka, za su tara maka shi da guntun ATH naka da ya rage. Kamar da kuke gani, wannan site din kuma shine site din da zaka zo domin ka ga inda wallet naka yake. Wannan shine idan ka zo za ka ga yadda balance naka yake da kuma yaya coins naka yake tafiya, kuma zaka samu damar yadda zaka yi sending coins ga wani, kuma zaka yi receiving idan shi ma zai turo maka. Wannan da kuke gani shine gem, wato GEM coins naka da kai mining. Wannan kuma shine balance nasa. Wannan kuma da kuke gani shine ATH coins naka. Wannan kuma shine balance nasa. Daga lokacin da aka yi distribution nashi kuma za su sako muku USDT sa, wato za a sa maka daidai ka ga yaya balance ɗinsa yake, ya kuma kimarsa, wato price nasa da kuma value nasa yake a cikin kasuwa. Kamar da kuka sani, wannan ta kasance ita ma wallet ne kamar yadda Imota wallet take, kamar yadda suke so su ɗora wannan platform nasu a ƙasan don custodial wallet, wato wallet ɗin da zaka iya zuwa ka ajiye coins naka a duk lokacin da kake so, kuma zaka iya zuwa ka cire sa. Amma su kuma tsarin su shine dole sai kai KYC, wato ba wai kawai zaka amfani da seed phrase bane ba, a'a, za ka yi KYC ne kamar yadda ake yin KYC na know your customer, kamar yadda muka sani a cikin duk wani platform da ake yin shi na mining, kamar yadda ya shafi irin su Pi Network, su Ice Network da dai sauransu. Abu na gaba kuma da zaka yi shine, idan ka dawo cikin home kamar hakan da kuke gani, suna counting din ranakunka, ranakun da kake zuwa kai mining. Kowace rana idan ka zo kai mining, za a ke ƙirga maka iya kwanakinka. Suna buƙatar a ce an samu 7 days a jere, wato kwana 7 a jere, kafin ka samu ka cika duka wani checklist nasu da za ka samu kai KYC. Kamar yadda kafin kai KYC nasu suna da wani label da suke ɗorawa, he mutum ya kammala wannan checklist ɗin nan da suka irgo masa tukun zai samu damar da zai yi KYC. To bari mu nuna muku inda zaka shiga domin ka samu ka yi wannan KYC. Kuma kafin ka kai ga wannan KYC nan, kamar da muka faɗa muku da farko, shine dole sai ka samu dama ka ɗora referral code ɗin wani wanda shi ya yi referral naka. Ko da mutum ba referral naka yi ba, ka je ka yi downloading application ɗin, to dole sai ka sa wannan referral code ɗin nan tukun zaka samu damar KYC. Inda kuma zaka samu ka ɗora wannan referral code naka shine wajen Inda kuke ganin mutum ɗin nan, idan ka shigo wajen profile naka kenan, shine zaka janyo ƙasa, zaka ga inda zaka saka phone number naka. Wannan site ɗin za su baka shi empty ne, wannan site ɗin ma za su baka shi empty ne. To wannan site ɗin na farko shine wanda zaka saka phone number naka da kuma ƙasar ka. Wannan kuma shine inda zaka saka wajen referral code naka. Sai ka ɗauko wannan referral code ɗin da muka faɗa muku wanda yake kasan description ɗin wannan bidiyon, sai ka zo ka sai ka sashi ana. Kana sawa, sai ka danna update. Wannan inda zaka danna kenan domin ka samu ka update ɗin profile naka. Inda zaka duba kuma domin ka samu damar ka ga inda zaka KYC shine wannan wajen setting ɗin da kuke gani mai alamar setting ɗin nan, shine inda zaka shiga. Wato idan ka shige shi, shine zaka ga inda zaka samu damar yadda zaka KYC. Ana ƙara wa mutum level ɗin shi ne based on GEM, wato gem coins nasa da ya collecting a kowane rana, wato 24 hours wanda muka nuna muku a baya. Wannan shine inda za ku ga level naka yana karuwa. Wannan kuma shine wajen account information naka, inda muka shiga wajen da yake nuna maka wajen profile naka. Wannan kuma shine inda zaka zo ka kai linking din account naka na Twitter ko kuma na Facebook. Wannan shine wajen da zaka canza language. Wannan site din da kuke gani kuma shine inda zaka zo ka kai KYC. Wannan shine inda zaka samu damar kai KYC. Baka samun damar kai KYC har sai ka yi amfani da referral code din wani, ko kuma wani ya turo maka referral code nashi, ko da abokinka ne. Idan ka buɗe account naka, shi ma buɗe account nashi, to za ku iya samun damar ku yi amfani da wannan referral code din a junanku. Kai kai amfani da referral code nashi, shi ma amfani da referral code naka. Wannan kuma shine inda zaka zo ka saka 2FA. 2FA kuma yana da amfani, shine abin da yake nufi authentication. Duk lokacin da kai amfani da shi, za su baka security da babu wani wanda ya isa ya amfani da wannan account naka sai kai kadai. To inda zaka zo ka duba inda referral code naka yake, wanda zaka iya yin amfani da shi domin ka tura wani shi ma ya samu damar da za a bashi KYC, shine wannan site din. Wannan site din da kuke gani shine inda zaka zo ka shiga mai alamar mutum ɗin nan. Idan ka shiga kuma, shine inda yake nuna inda network naka kai yake kenan. Wannan shine code din da za ku iya amfani da shi, wato wanda za iya yin scanning tare da wayansa. Wannan kuma shine referral code naka da zaka iya tura wa wani. In kai copy nashi nan, sai ka tura wa abokinka. Idan ya paste din wannan referral code din, to shikenan, shi ma zai samu damar da za a bashi KYC. Kai ma kuma idan kai amfani da nashi, to zaka samu damar da za a baka kai KYC. Abin da suke nufi shine wannan F1 ɗin nan da kuma F2. Duk lokacin da kai amfani da referral code din F1, to shi kuma wannan F1 din, idan shi ma ya tura wani ya amfani da referral code din F2, to wannan shine abin da suke nufi. Level level ne kowa yake ɗauka a cikin junanku. To idan kuma kai kana so ka ga yadda network nasu yake da yadda kuma tsare-tsaren su yake, shine inda zaka shiga wajen community ɗin nan. Saboda wajen community nan shine inda zaka shiga ka ga yaya al'ummar wanda suke mining din wannan coins din suke. Wannan shine total users, wato akwai users wanda suka yi register a cikin wannan platform nasu suke mining sama da mutane miliyan 2. Wannan kuma shine mutanen da suke online a yanzu haka. Wannan da kuke gani shine balance na total gem din da aka yi mining. Wannan shine kuma total ATH converted, wanda aka yi converting nashi. Kamar da muka sani, duk lokacin da kai mining din wannan ATH din, za su yi converting nashi zuwa gem naka. Wato coins din naka guda biyu ne, amma in kai mining din guda ɗaya, za a yi converting nashi zuwa wani guda ɗaya. To kamar da kuke gani, wannan shine bayani akan yadda ake mining din wannan gem network ɗin nan. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku yi like, ku yi mana comment da irin abubuwan da kuke so mu ke kawo muku zuwa nan gaba. Thanks for watching.